Na fi ƙarfin kishiya. Babi na huɗu. Bismillahirrahmanirrahim. Don Allah kar ku manta, idan wannan ne farkon zuwanku, kar ku manta da danna mana alamar subscribe, kana da ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shiri. Mun gode. Muna nan a ci gaba da karanta littafin Na fi ƙarfin kishiya. Sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban labarin. Ƙarfe 8 na dare. Zaune suke a falo cikin farin ciki ga Madina ɗinsu kenan. Ƙarar buɗe gate suka ji tare da shigowar motoci, duka a firgice suka miƙe. Buɗar da Wasila ta jiyo ne ta fi komai ɗaga mata hankali. Ƙofar falon da ake bugawa ne ya sa ta sauri dawowa a hayyacinta. Kanta ɗago har ta hangi Bashir yana buɗewa. Sakin baki da hanci Wasila ta yi ganin Hajiyar su Bashir rungume da wata an rufe mata fuska da mayafi. Sannan ga wasu mata su biyar da ke take musu baya. Guri suka samu tare da zaunawa. Bashir sai sannu yake wa Hajiyar shi tare da gaishe su. Wasila kam tana tsaye ko zama ta kasa, duban su kawai take. Hajiya ta ce, "Ko ki zauna ko ki tsaya, ko ki gaishe ni ko ki kalle ni, duk ɗaya. Wannan dai Hafsat ce, a da ƙanwa take a gurin Bashir, yanzu kuma mata." Ai wani uban ihu Wasila ta saki da kururuwa, faɗi take, "Na shiga uku, na lalace, wayyo Allah, na rantse da Allah ban yarda ba, ƙarya ne, sharri ake wa Bashir, bai aure ta ba, wallahi idan ta kasance matar shi sai na kashe ta." Nan ta fara watsi da duk abin da ya zo hannunta. Da sauri mutanen suka miƙe ganin tana watso musu abin kar ta kassara su. Batula da ta shigo yanzu da sauri ta yi kanta tana ƙoƙarin riƙe ta. Dakatar da ita ta yi ta hanyar ɗaga mata hannu. "Dakata, kar ki ƙaraso, ai da ke aka haɗa kai aka nuna min iyakata. Ita Hajiya tana da kishiya ne take so dole ni sai an yi mini? Ko kuwa ke Batula, tunda kika yi aure mijinki ya taɓa miki maganar kishiya ne balle ya auro? Ni kuka tsana, ba ku son gani na ɗaya a gidana saboda baƙin ciki. Me yasa dangin miji ba ku da adalci ne? Ku take laifinku kuna hango na 'ya'yanku da na yayunku." Jikin Batula ya yi mugun sanyi. Me yasa har yanzu Wasila ta kasa gano mijinta da yayanta suna da bambanci wajen halitta? Da gudu Wasila ta yi sama tana kuka mai cin ruhi da gangar jiki. Hajiya ko a jikinta ta ce, "Zaman Hafsat raɗau a gidan nan, ko an ƙi ko an so." Bashir kuwa komai ya zo mashi a bazata. Haka suka kai Hafsat ɗakin Bashir. Hajiya ta ce, "Kai kuma sallamamme mai tsoron mace, sai ka zuba ido sarai sakarai kawai a jiki, ga ka namiji har namiji, amma a gida mace ke juya ka kamar waina." Bai iya cewa komai ba har ta ja zugarta suka yi fita. Da sauri ya nufi ɗakin Wasila, abin mamaki bai ganta ba. Toilet ya leƙa ko tana kusa, nan ma bai ganta ba. To ina ta shiga? Ya tambayi kanshi. Bai da amsa. Fitowar da zai yi ya hangi wuta na ci a ɗakin shi. A mugun tsorace ya ƙarasa, ai jin ihu kamar muryar Hafsat ga ta yara ya sa shi suman tsaye. Ko da ƙafar shi ya kasa ɗagawa saboda tashin hankali. Ga har lokacin yana jin ihu. Da sauri kuma ya baya wayar shi ya ɗauko ya kira 'yan kwana-kwana domin wutar yanzu ta fara yawa. Jin maganar mutane a waje ya sa shi saurin fita. Gashi ta don ma da hasken wutar NEPA nan mutane suka fara ba da taimakon gaggawa. Bashir kuwa ba baka sai kunne saboda tashin hankali ma ba za ka taɓa iya gane halin da yake ciki ba. Gashi nan kamar mutum-mutumi, ƙwaƙwalwarsa ta zamo kamar ba komi. Daidai isowar 'yan kwana-kwana sai kuma ga Hajiya tare da folis, don ko gida ba su kai ba aka kira ta cewa ta zo ba lafiya, gidan Bashir wuta ta kama. "Wallahi idan ta kasance matar shi sai na kashe ta." Maganar da Wasila ta yi ta tuno hakan ya sa ta fashewa da kuka. Ta je ta taho da folis. Lokacin da suka iso an samu an kashe wutar, sai dai da ƙyar aka ƙwaƙulo gawar Hafsat wacce ta ƙone sosai. Haka Na'im da Ni'ima, domin da Batula za ta fita ta ce su shiga su taya antinsu hira.
Don ta san da wuya Bashir ya kwana ɗakinta a yau. Ita kam Wasila, lokacin da mugun kishin ta ke cinta, idanuwanta sun rufe sam. Tana hawa saman kicin ta wuce tare da ɗaukar jarkar gas da ashana ta nufi ɗakin, sam ba ta kallon gabanta. Tana zuwa ƙofar ɗakin ta kwarara gas ɗin tare da cillar da ashanar, don idanuwanta sun rufe. Ta yi alƙawarin Hafsat ta bar kwanan gidan. Wasila ɗaga hannu ta yi ta ɗaura a kai tare da kurma wani uban ihu daidai shigowar Bashir, wanda ya ƙarasa da sauri bakin gadon da take zaune. Duka hannayenta ya riƙe, cikin kuka ta ce, "Bashir, da na shigo ɗakin nan ka san tunanin da na fara?" Girgiza kai ya fara da cewa, "A'a, sai kin faɗa." To masu sauraro, don jin me za ta faɗa sai ku kasance tare da ni a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labarin. Don Allah kar ku manta ku danna mana subscribe.